Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yunƙurin mabiya addinin Hindu na kashe tare da ƙone ɗan fina-finan ƙasar Indiya musulmi mai suna Shah Rukh Khan, gami da yin barazanar kashe wasu daga cikin jaruman fina-finan ƙasar Indiya musulmai mutum biyu. Ƙiyayyar mabiya addinin Hindu ga al'ummar musulmai na ƙasar Indiya abu ne sananne ga kowa da kowa, har da su kansu mabiya addinin Hindu wasu sukan yi Allah wadai a wani lokacin game da irin cin kashi da wulaƙanci da zalunci da ta'addanci wanda mabiya addinin Hindu suke wa al'ummar musulmai. Sun kashe dubban musulmai, sun ƙone musu gidaje, sun sa musu masallatai, hatta a cikin abin da ya shafi aiki na gwamnati sun daƙile al'ummar musulmai, suna ciyar da su baya. Akwai yankuna da yawa na musulmai wanda ba su da ‘yancin su gina masallaci a cikin wannan yankin saboda danniya ta mabiya addinin Hindu. Duk da wannan, musulmai ba su gushe ba suna fuskantar izgilanci da ɓatanci da cin zarafi, har ma abin bai tsaya a kansu ba, har ya kai ga taɓa addinin su da annabin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Amma duk da haka mabiya addinin Hindu ɗan ƙanƙanin abu suke jira ya faru daga wani daga cikin musulmai. Ko da kuwa ba tataccen musulmi ba ne, ma'ana yana cikin watsatsun musulmai wanda musuluncin baya alfahari da shi saboda wata hanya da ya bi wata saba musuluncin, sai kaga sun fito suna zanga-zanga, suna yin barazana. Shah Rukh Khan ɗaya ne daga cikin shahararrun 'yan fina-finan ƙasar India wanda musulmi ne, iyayensa musulmi ne, ma'ana ya gaji musulunci. To amma kuma ya shigar da kansa cikin wannan masana'anta ta fina-finai. Ya fuskanci ƙalubale sosai daga wajen malaman addini wajen yi masa nasiha game da rungumar mata da rairaye da yake yi a matsayinsa na musulmai da shi da makamantansa. Na taɓa ganin shiri na musamman wanda aka yi da Dr. Zakir Naik inda yake tattauna akan batun wannan bawan Allah, inda wasu suke cewa ma ba musulmi ba ne, ya yarda. Dr. Zakir Naik ya yi faɗa sosai akan cewa hukunci ga ɗan adam da cewa ba musulmi ba ne ba, galibi mutum yakan faɗa cikin zunubi har sai ka kusanci mutum. Ce ya zauna da shi sun yi hira a gidan talabijin na tsawon lokaci, ya fahimci cewa mutum ne mai son addini, yana kishin musulunci, yana faɗin cewa yana taƙama da kasancewarsa musulmi ne shi ɗan musulmi. Na kawo wannan ne a matsayin shimfiɗa domin in nuna mana irin tsangwamar da ya fuskanta a matsayinsa na musulmi wanda ya kutsa cikin wancan fage. Duk da yake ba shi kaɗai ba ne ba, suna da yawa tsakanin wato me ake cewa jaruman fina-finan, mawaƙansu da masu shirya fim ɗin. Amma wataƙila shahararsa ce ta sa ya fuskanci irin wancan ƙalubale. Kamar da kuka sani dai a duniya ko ina duk inda 'yan fina-finai suke ba sa samun cikakkiyar jituwa tsakaninsu da al'ummar musulmai, musamman malaman addini da waɗanda suke mabiya addini sau da ƙafa. To sai dai kuma tsangwamar ire-irensa ba ta tsaya a cikin gida daga ɓangaren 'yan uwansa musulmi da suke ganin yana yin fina-finai waɗanda suka saɓawa addini ba. Daga gefe ɗaya mabiya addinin Hindu sukan tsangwami ire-iren waɗannan, musamman waɗanda suka shahara, ko dai saboda hasada kasancewarsu musulmai ne sun shiga wannan fage sun shahara, ko kuma a'a saboda tsokanar faɗa ga al'ummar musulmai. Shah Rukh Khan ya shirya wani fim mai suna Pathaan wanda yake shirin fitowa a shekara ta 2023. Al Jazeera sashen Larabci sun bayyana tashin hankalin da Shah Rukh Khan yake ciki a yanzu da barazanar da yake fuskanta daga mabiya addinin Hindu cewa za su kashe shi, za su kona shi da rai tare da wasu daga cikin 'yan fina-finai kamar yadda za mu ji. Kamar yadda Al Jazeera suka sanya wani ɓangare na wannan fim wanda ya janyo tashin hankali tsakanin wato kuma mabiya addinin Hindu da shi wannan ɗan fim har suke barazanar kashe shi. A inda aka ga hotonsa tsaye da wata 'yar fim tana sanye da kamar kayan wanka a ruwa, wato abin da suke cewa bikini. Abin da ya fusatar da mabiya addinin Hindu shine kalar kayan da ta sa irin launin su kayayyakin wato ko mabiya addinin Hindu ne. Hakan ta sa suka fusata suke cewa wannan izgili ne ga addinin su. Shi kansa fim din suke ikirarin cewa fim ne na jihadi. Bari mu karanta rahoton yadda abin ya kasance daga wata jaridar yanar gizo mai suna Hindustan News Hub.
Suke cewa fim ɗin Shah Rukh Khan mai suna Pathaan da ke shirin fitowa ya haifar da cece kuce. An shigar da ƙara kotu don cire waƙar fim ɗin mai taken Bashram Rank. Wannan shine mataki na farko da mabiya addinin Hindu suka ɗauka, shine ba su yadda wannan fim ya fito ba. Abin da ya janyo haka shine waƙar na kunshe da abin da suka ɗauka a matsayin izgili ga addinin Hindu, domin an ga 'yar wasan fim ɗin da suka yi waƙa tare da Shah Rukh Khan a ciki tana sanye da bikini na saffron, kamar abin shiga ce irin ta addinin su tai suke yin wannan waƙa ɗin. Hakan ne ya fasatar da mabiya addinin Hindu suka shirya wata gagarumar zanga-zanga, suna masu neman a hukunta Shah Rukh Khan da ya shirya wannan fim. Sannan kuma suke neman da a cire wannan waƙa daga cikin fim ɗin, suke neman ma a haramta fim ɗin gaba ɗaya fitowa. Abu na uku, sun yi barazanar kashe Shah Rukh Khan da ransa tare da ƙone gawarsa, kamar yadda wani daga cikin malaman addinin Hindu na ƙasar mai suna Saint Jagat Guru Paramhans ya faɗa, yake cewa yana matuƙar ƙiyayya da wannan fim ɗin. Ya ce an shirya fim ɗin ne domin a cutar da addinin Hindu. Za a yi kasuwanci da cin mutuncin addinin Hindu a samu kuɗi. Kuma wannan fim ɗin fim ne da yake tallata jihadi. Hakan ce ta sa aka ƙone fastar Shah Rukh Khan, sannan kuma idan suka kama shi za su ƙona shi da ransa a cewar su. Ya ci gaba da cewa mutane na suna neman Shah Rukh Khan ruwa a jallo. Duk wanda ya fara haɗuwa da shi na ba shi umarni da ya kashe shi ya ƙona shi da ransa. Zan bai wa iyalansa taimakon kuɗi. Cewarsa zai ba wa iyalansa taimakon kuɗi, wa yake nufi? Ko dai yana nufin shi Shah Rukh Khan ɗin in aka kashe shi aka ƙone shi to zai ɗauki nauyin, wato ko zai biya diya ko kuma ya ba wa iyalansa tallafin kuɗi, ko kuma yana nufin duk wanda ya kashe Shah Rukh Khan ya san za a kama shi ko shi ma a kashe shi ko kuma a masa ɗaurin rai da rai, sai yake kirarin duk wanda ya haka zai ba wa iyalansa taimakon kuɗi. Irin wannan shirin shiri ne da suka jima suna yi wa mabiya addinin musulunci a cikin ƙasarsu. Ta wannan fuska zan ce wanda ma wannan shi ɗan fim ne, kusan bakon abu ne su barazana ga ɗan fim saboda sako-sako da riko da addininsa. Galibi irin waɗannan ba su fiye damuwa da su ba, malaman addini suka fi wa irin wannan barazanar. Allah kaɗai ya san adadin malaman da suka kashe. Akwai wani malami da ya karatu a Jami'atul Islamiyya Madina, malami ne na hadisi, bijimin malamin hadisi, suka masa kisan wulakanci, suka wulaƙanta shi, suka tozarta shi. Duk wannan abin da suke wa al'ummar musulmai na zalunci da ta'addanci, a wajen su suke da yanci, musulmai ba su da yanci. To wannan mutum malamin addinin Hindu ya ci gaba da cewa na rubuta sunayen mutane uku, Shah Rukh Khan ɗaya ne daga cikinsu, bayan shi akwai Salman Khan da wani da ake kiransa da suna Amir Khan, dukansu na yanke musu hukuncin kisa. Ku duba yadda wannan malamin addinin Hindun ya halatta jinin mutane guda uku waɗanda musulmai ne, shahararru ne a cikin ƙasar Indiya, duk da kasancewar a musuluncin masu ba mutane ne na ƙwarai ba. Ba mutane ne na ƙwarai ba, domin ga hanyar da suke a kai suna shirya fina-finai wanda za a ga namiji ya rungumi mace, har ma za a iya ganin su tare da gunki don kawai su samu kuɗi. To amma tare da haka kasancewa suna jinginuwa zuwa ga musulunci ya kai ga yana yi musu wannan barazanar. To bayan wannan barazana da aka yi ga shi ɗan fina-finan ƙasar Indiya Shah Rukh Khan, wani irin ƙalubale ne yake fuskantar sa shi ɗin a kansa, a wani hali yake ciki a yanzu? Ba shakka da inda yake yana cikin tashin hankali, domin ga abin da wannan mabiyin addinin Hindin ya faɗa cewa ya halatta jininsa da wasu guda biyu, duk inda aka gan shi a kashe shi. Wajibi ne zai yi ƙoƙarin ɗaukar mataki na shari'a, wannan tabbataccen abu ne. Sai dai matsalar da ake fuskanta shine a ƙasa irin ta Indiya ba a yi wa musulmi adalci. Idan ba manta ba, Dr. Zakir Naik ya gudu da ƙasar Indiya yana mai gudun hijira saboda rashin adalcin gwamnatin ƙasar, saboda ana yunƙurin za a kashe shi, har sai da ta kai ita kanta gwamnatin ta halatta jininsa. Sannan wannan maganar da suke yi suna cewa Shah Rukh Khan ya sa tufafi ko wata ta sa tufafi a fim ɗinsa na addininsu domin izgili ga addininsu. Suna cewa fim ɗin kamar yana tallata jihadi. Me ya shigo da maganar jihadi a ciki? An raba fim ɗin da musulunci ko wani abu? Duk da ke ba ganin su muke ba, yaran su muke ji ba. Kawai wani abu ne wanda ya zo a cikin rahoto suka ambata. Wala Allah masu nakalto labari ba su ambaci cewa ainihin wato an nuna wani abu na musulunci a ciki ba. To kaga in har babu, inda da akwai, wala Allah da sun faɗa. To rashin faɗin kafafen yaɗa labarai waɗanda suka buga labarin tsakanin na ƙasar su da na ƙasashen duniya gaba ɗaya, da ita kanta Al Jazeera inda nan ne tushen inda na fara nakalto labarin, yana nuna da cewa ba a nuna wani abu da ya shafi addini a ciki ba. Kawai tsananin rufewar ido ce ta maƙiya addinin musulunci suke ƙoƙarin alakanta abin da jihadi. Sannan kamar yadda na faɗa, Shah Rukh Khan ba wani musulmi ne na kirki ba akan kansa. Ba za mu kore masa musulunci ba tunda bai korewa kansa ba. Amma dai a musuluncin ba irin sa ba wasu mutane ne masu daraja addinin ba, mutane ne 'yan duniya kawai. To amma saboda tsananin kin musulunci, kun ga suna alakanta abin da ya na fim da rawa da wasa da wargi a ciki, suna ƙoƙarin alakanta shi da jihadi saboda mugun nufin su ga addinin musulunci. To fa mutanen da suke wannan ikirarin a gefe ɗaya kuma ba da jima ba a wannan shekarar suka wa musulunci wani gagarumin ta'addanci.
Ko za ku iya tunawa lokacin da wata la'antacciyar 'yar jarida, 'yar siyasa suka zo cikin talabijin suna shiri na talabijin ta batunci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta yi izgili ga matar manzon Allah na Aisha? Wani daga cikin su shi ma ya yaɗa abin a Twitter, wanda hakan ya tashi hankalin al'umma. Wani mataki gwamnatin ƙasar India ta ɗauka akan wannan mata din? Wani hukunci ta ɗauka, duk da musulmai sun fito sun yi zanga-zanga akai? Amma sunan fa tufa ce kawai, tufa ce suka ce an saka, wato irin tufar addinin su ce. To a nan gurin nake so mu gane wani abu a fili, irin yadda makiya addinin musulunci ba sa sakaci da abin da ya shafe su. Makamancin haka ya faru a Najeriya. Idan ba ku manta ba, ko wani dan me ake ce masa ma, dan comedy mai suna ba Nnamdi Kanu, mai sunan sa ma, wani dai something Alhaji, wanda yake amfani da suna Alhaji Musa, wani Chinedu haka. Wannan Chinedu ko Enedu Kanu ne yake amfani da shi. Kwanaki mun yi magana a kansa, wanda ta kai ga aka gurfanar da shi, aka dinga shari'a saboda me? Yana saka kayan musulmai, cikakkiyar shigar musulunci yake yi, ga gemu ga komai, kuma musulman ma ba gama garin musulmai ba, a malaman addini, sai riƙa rungumar mace na abu na rashin kyauta, kuma shi ba musulmi ba ne. To kaga mu musulmi muna da haƙƙin mu kai mu gurfanar da shi a kotu akan wannan. To amma wancan fa riga ce fa ta saka kawai, launin ne ya kama da na addinin su, amma ita rigar shigar da ta ma shiga ce kawai ta ko kayan bacci ko kaya da ake shiga ruwa a yi wanka. Launin kadai shine yasa suka tsargo suka ce addinin su ake so a taba, izgili ake wa addinin. Duk da yake na ce watakila a cikin fim din an yi wani abu da suke ganin kamar taba addinin su ne. Amma in wannan din ne ma, za mu kalubalance su da cewa shekaru da dama za a ga fina-finan Indiya waɗanda ake nuna ta'addanci a ciki, a ce musulmai in ta'addanci, su sa kayan musulmai su yi komai. To kaga abin a fili yake cewa son kai ne zalla. Akwai mamaki sosai yadda duniya take nuna musulmai son kai. To duka wannan kaɗan ne daga cikin sharrin waɗannan mutanen. Musulmi ba shi da gata a duk inda yake. Ɗan ƙanƙanin abu ake jira sai ka ga ainihin wato ko ya zama tashin hankali. Yanzu wannan barazanar da aka yi wannan bawan Allah, aka ce za a kashe shi da ransa, duk inda a gan shi a kama shi a ƙona. Ya kake gani idan musulmi ne ya wani barazana? Ba maki manyan ƙasashen duniya tuni sun sa baki. Kuma yanzu ma akan fim ɗin kaɗai yanzu ita waƙar da aka faɗa an cire ta. Na biyu, har hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta fara magana. Shi da aka ce za a kashe a ƙona ba a ɗauki wani a matsayin barazana ba, sai shi da ya yi wani abu kaɗai wanda bai fito fili ya tabbatar da cewa su yake nufi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare musulunci da musulmai, ya karya kafirci da kafirai. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.